Amma yau a guraren maulidi an mai da masallatai gurin shigowa da ganga da badujala, gurin kiɗa, gurin rawa, gurin haɗuwa maza da mata, gurin zinace-zinace da gurin da ake yin fasadi. Ku je ku ga irin kaɗe-kaɗe da ake a masallatai, ku je ku ga raye-rayen da ake yi, akwai rawar kwanciya, akwai ta
La ilaha illallah, happy birthday manzan Allah. La ilaha illallah, happy birthday manzan Allah. Happy birthday manzan Allah. La ilaha illallah, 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 happy birthday manzan Allah.
Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu gabatar muku da wani ɓangare na hudubar Sheikh Usman Albayan Abuja, ɗaya daga cikin matasan malamai waɗanda suke da ƙoƙari wajen isar da saƙo, nasiha, da'awa da sauran abubuwa waɗanda suke gyara tarbiyya da addini da aƙidar al'umma. Malam Usman Albayan ya yi tsokaci game da fitintunan da suka kunno kai, ko mu ce suka jima suna kai komo tsakanin al'ummar musulmai a duk lokacin da za a gabatar da bikin maulidi, wanda suke masa tambari da san annabi kuma suke nema su kafirta ma wanda baya yi, domin suna alakanta wanda baya yi da kin annabi. Babu kafirta da za a yi ma sama da a kira ka da maƙiyin annabi, kasancewar daga cikin kafirai akwai wanda kafircinsa ya taƙaita ne akan kafircewa Allah ɗin kaɗai, bai hada da ƙiyayya ga annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Amma wanda yake kin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, kafircinsa ya fi kafircin kafiri kafirci, ya hada tsakanin kafircin da nasabta adawa ga fiyayyen halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wanda zalunci za a yi wa dan musulmi wanda yake sallah biyar a rana, yake azumi, yake dukkan ayyuka wanda manzon Allah ya kawo, yake kalimatu shahada, yake cewa sallallahu alaihi wasallam a duk sanda aka ambaci manzon Allah, sama da a kira shi da maƙiyin manzon Allah? Babu wani zalunci da za a yi masa bayan kiran shi da maƙiyin Allah sama da wannan mummunan laƙabi. To amma tare da haka, yan ɗariƙa, sufayi, yan shi'a sukan jefi ahlus sunna da ƙin annabi saboda kawai sun ƙi maulidi, tare da cewa su da kansu suna da shaida cewa ba a yi maulidi ba sai bayan manzon Allah ya bar duniya da kimanin shekaru 400. Duk abin da kake ji na tarihin manzon Allah gaba ɗaya daga farko har ƙarshe ba maulidi a ciki. Ya gama rayuwarsa kaf babu, sahabbai sun gama babu, tabi'ai sun gama babu, duka karnannuka masu daraja wanda manzon Allah ce sun fi kowane karni alkhairi ba su san ma menene maulidi ba. Sai bayan sun tafi da kimanin shekaru 400 yan shi'a Fatimiyya suka kirkiro, kuma aka kira shi da san annabi, ake nema a mai da shi manya-manya daga cikin manyan faralloli na addinin musulunci, har ma ta kai ga ana nema a gina alwala wal bara'u a kai, ake nema a kafirta wanda baya yi. Kuma tare da haka aikin nasu na maulidi baya rabuwa da wasu abubuwa munkarai, kama da kan cakuɗa maza da mata, raye-raye da abubuwa na fasikanci waɗanda bai dace a ce mutumin da yake ikirarin addini yake yi ya aikata su ko a cikin ƙwaryar gidansa ba, balle a cikin taro da sunan san annabi sallallahu alaihi wasabihi wasallam. Baya ga haka, Malam Usman Hamza Albayan ya yi tsokaci game da wata fatawa da dattijo Sheikh Dahiru Usman Bauchi na cewa salatul fatihin nan idan wanda ya yi ta kafa ɗaya ya fi wanda ya karanta salatul Ibrahimiyya sau 300,000. Da za a samu mutane 300,000, kowannen su yana salati wanda ba na fati ba sau 300,000, kowanne a ƙara linka sau 300,000, bai kai wanda ya salatul fatihi kafa ɗaya lada ko daraja ba.
Kuma wai salati da ake a bayan tahiya, mutum zai yin salatul fati ko kuma dole sai salatul ibrahimiya?
A ba dole ba, salatul fati ma ba dole ba.
Na maulana.
Ibrahim ma ba dole ba.
Na'am shehu.
Amma lalle ne ana so a yi salati.
Na maulana. Amma idan aka yi salatul fati ba laifi ko?
A ba laifi.
Na maulana. Na shehu, tambaya na biyu kuma wai fifikon salatul fati da Na Salatul Ibrahimiyya.
Eh.
Shine ake so a ɗan fayyacewa yan uwa.
Tsakanin su.
Eh, na'am Maulana.
Salatul Fati ita.
Na'am Maulana.
Da za ka tara jama'a.
Na'am Shehu.
Su jama'a samu jama'a 100,000 a cikin jama'ar.
Na'am.
A cikin 100,000 kuma a samu al'umma daban-daban 100,000.
Na'am Shehu.
Al'umma daban-daban 100,000 kuma a samu garke na jama'a daban-daban 100,000.
Na'am.
Su kuma jama'a 100,000 har yanzu samu waɗansu irinsu a cikinsu 100,000.
Na'am.
Sannan a tara su duk gaba ɗaya.
Na'am.
Da na farkon da na ƙarshen da kowaɗanne dukansu gaba ɗaya.
Na'am.
A haɗa su, a dangana su ga waɗanda aka samu.
Na'am.
100,000, 100,000 ɗin.
Na'am Shehu.
In an haɗa su ba su kai martaban Salatul Fati ɗaya ba.
Na'am Shehu. Na'am. Na'am Shehu.
Don wani ya tsaya yana ce maka ƙarya ne, ƙarya ne, kar ka damu da shi.
Na'am Maulana.
Bai san falalan Allah ba ne.
Na'am Maulana. Na'am Shehu. Na'am. Mun gode shi. Ya saka da alheri.
Kowace salati aka ce har Ibrahimiyya ɗin.
Na'am Shehu.
To wannan fa tare da cewa su da kansu sun shaida cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai furta Salatul Fatihi ba, ba shi ya karantar da ita ba, ba a fara yin ta a wannan doron ƙasar ba sai bayan manzon Allah ya bar duniya da sama da shekaru 900, kusan kimanin shekaru 1000 da tafiyar manzon Allah, sannan wanda ya ce an masa wahayin Salatul Fatihi ya bayyana ya ce an masa wahayinta. Dukkan mu al'ummar musulmai, bisa girmamawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da maganar Allah subhanahu wataala, mun yi imani, mun miƙa wuya, mun sallama cewa ba wanda ake wa wahayi sai annabawa, kuma annabta ta yanke da kan Annabi Muhammad. Duk wani wanda ya zo ya ce an masa wahayi a bayan manzon Allah ko da awar annabta ko waye, ƙarya yake. Ta ma tare da haka masu wannan aƙidar sun yi facakali da maganar manzon Allah, sun gaskata wani mutum wanda ya kirarin cewa an masa wahayin Salatul Fatihi, kuma ya bata ladan da a yau suke mutunta ta sama da abin da Annabi Muhammad ya kawo, wanda hakan yasa al'ummar musulmai ke ganin wannan yin kishiya ne ga Annabi Muhammad, kuma yin kishiya ne ga hakikanin addinin musulunci. Kada in cika ku da bayani mai tsayi, bari in haɗa ku da jawabin Sheikh Usman Hamza Albayan game da wannan batu mai ɗaukar hankali.
Mai masallaci ɗaki ne na Allah. Allah ya ce wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Amma yau a guraren maulidi an maida masallatai gurin shigowa da ganga da badujala, gurin kiɗa, gurin rawa, gurin haɗuwa maza da mata, gurin zinace-zinace da gurin da ake yin fasadi. Ku je ku ga irin kaɗe-kaɗe da ake a masallatai, ku je ku ga raye-rayen da ake yi. Akwai rawar kwanciya, akwai ta tsugunawa, akwai ta mirginawa, akwai ta juyawa, wai duk da sunan yabon manzon Allah, duk da sunan farin ciki ran da aka haifi manzon Allah. Wallahi wannan bid'a ne, wannan haramun ne, wannan yana kaiwa ga shirka da sunan yabon Annabi Muhammad. Jama'a, ku zo ku ga yadda an ɗauko wasu shehunnai ana makala su kamar yadda ake makala Annabi Isa a wuya, ana makala su a hannu kamar yadda ake makala Jesus, ana rataya su a shaguna kamar yadda ake rataya Jesus a shagon Kirista. Zaka je ka hau shagon Kiris, zaka je shagon musulmi, wai da sunan Annabi ya sa wani katon shehi, irin bango, irin hoton da ke shagon Kirista na Jesus, irin hoton ne ke shagon shi shi ma na Inyas ko na Tijjani ko wani shehu, yana neman albarka wai da wannan hoton. Bayan wannan kafirci ne, bayan wannan shirka ne ga Allah madaukakin sarki. Ba a neman tabarruki da hoton kowa, ba a neman tabarruki da hoton kowaye a duniya, domin hoto yana daga cikin abin da aka fara bautar wani Allah ta dalilin shi a duniya. Ya ku bayin Allah, yana daga ci alguluwu fi din da ake yi a waɗannan guraren da sunan yabon wasu. Daga yau da yawa da sunan Annabi Muhammad an ƙirƙiro wasu salatai, ana gani sun fi salatin da Annabi ya koyar. An ƙirƙiro wasu salatai, ana ganin sun fi karantarwa Annabi, sun ma fi Alƙur'ani, sun fi shi daraja, sun fi shi matsaya. Ga wanda Annabi ya karantar, amma wallahi ba shi mutane suke yi ba. Kwanan nan wani shehi babba daga cikin shehunan ɗariƙa a ƙasar nan, wani tsoho da ya shekara ɗaruruwa, ƙila 100 da wani abu, ya fito ya ce ya halatta ko a sallah ka yi Salatul Fati, ko a tahiya ka yi Salatul Fati, shi ya fi falala, shi ya fi dacewa. Dama ya daɗe yana cewa Salatul Fati ya fi ka karanta Alƙur'ani sau 6,000. Alƙur'ani Annabi Muhammadu ne ya zo da shi, Salatul Ibrahimiya na Annabi Muhammadu ne. Ya za a yi wani abu ya fito daga bakin wani a kamanta darajarsa da na Annabi Muhammad? Ta yaya? Ta yaya?
Ya za a kamanta kuma a ce ƙaunar annabi suke? Wai waɗannan kuma suke da'awa kullum in sun ga ahlus sunna, sun ga ɗan musulmi, sun ga ɗan izala, su ce baya ƙaunar annabi, baya son annabi. Kai ƙaunar annabi ne ta kai ka fifita aikin wani akan aikin manzon Allah, ka fifita salatin wani akan salatin manzon Allah, ka fifita darajar wani har ya fita annabi Muhammad? Sannu mai son annabi, sannu mai ƙaunar annabi. Haka ƙaunar annabi take. In baka san ƙaunar annabi, barka ji ƙaunar annabi. Allah ya ce in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Allah ya ce manzo Allah ka gaya musu, duk mai da'awar san annabi, Allah ya ce in kun kasance kuna son Allah, Allah ya ce in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In kuna son Allah, ba wai manzon Allah ba ma, in kuna son Allah ku je ku bi manzon Allah. Bin annabi shine son manzon Allah, shine son sa, kuma shine son Allah. In kana son Allah da manzon Allah, ka je ka bi annabi. Amma kuna zagin masu gemu, gemun nan sufar annabi ne. Kuna zagin masu dage wando, dage wandon nan sunnar annabi ne. Kuna zagin masu Qur'ani. Kwanan nan akwai wani maulidi da ai a wata jiha daga cikin jihohin Najeriya nan, an samu wasu da suka yi shiga ta ustazai, suka yi rawani, suka ɗau aswaki, suka ɗau Qur'ani, suka rungume, suka ɗage wanduna. Wai ustazai ma na maulidin annabi, suna izgili wa addini, har da Qur'ani, har da ɗage wando, har da aswaki. Wannan duk nasoshin shari'a suka yi umarni da wannan abin, amma an zo ana yawon maulidi ana izgili da su, wai da sunan ƙaunar annabi. Ku duba ku gani social media yau, irin yadda maza ke rungumar mata, yadda mata ke rungumar maza, wai da sunan ƙaunar annabi. Jama'a, ku iyayensu, ku shugabanninsu, wai ba za ku tashi ba ku dakatar da waɗannan ɓarna da take yawa? Ai ta ɓarna haka ake maulidi, sai an cika tituna, ai ta rere maza da mata. Shine ƙaunar annabi? Mu addini mu babu kiɗa a ciki, babu rawa a ciki, babu cakuɗa tsakanin maza da maza a ciki. Don haka ba magana ce ta ƙaunar annabi ba, magana ce muna son kuma dawo musulmai tukuna, ku koma ku gano waye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya karantar. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya yafe mana kurakuranmu, Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da masu yi. Ya Allah, muna roƙonka ka dawo da mu kan karantarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta gaskiya. Ya Allah, duk masu mana kazafin ba ma ƙaunar annabi, ya Allah muna roƙonka, muna roƙonka mu da su, ya Allah, kafin ka ɗau rayuwar mu, Allah, da mu da su, Allah ka nuna mana suwaye makiya annabi. Allah ka nuna mana suwaye masoya annabi tsakanin mu da su. Ya Allah, muna roƙonka ka isar mana akan su. Waɗannan abubuwan da ake da sunan addini, da sunan son Allah da manzon Allah, ya Allah muna roƙonka, ya Allah ka
To Allah saka malam da alkhairi. Ba shakka abubuwan munkarai sun yawaita, sharri ya gawurta a wannan lokacin. A ce mutane addinin su ya koma suna iya ɗauko addinin su daga wajen wani wanda ba annabi ba, kuma su fifita abin da wannan ya kawo musu akan na manzon Allah. Ba shakka mafi alkhairin hanya ita ce hanyar Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya ce mu yi za mu yi in dai addini ne. Abin da ya ce bai ce mu yi ba, ba za mu yi ba. Duk abin da ya hane mu za mu nisanta. Duk abin kwa da bai shafi addini ba, rayuwar duniya ce ko wata gudanarwa ce ta rayuwa ta mu'amala, za mu yi har sai abin da annabi ya hana mu. Idan bai hana mu ba, za mu je mu yi abubuwan mu na duniya. Amma ibada hurumi ne da annabawa, ba za mu yi ba sai abin da annabawa suka kawo mana. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala mana gamdakatar, ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.